Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a takaitattun labarai na yau Laraba 31 ga watan Janairu miladiya ta 2024. Ni ne naku Sani bin Saleh. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da zaɓen gwamna Ahmadu Fintiri a matsayin halattaccen gwamnan jihar Adamawa. Mai shari'a John Okoro, wanda ya karanta hukuncin a ranar Laraban nan ta yau, ya yi watsi da ƙarar da 'yar takarar gwamnan jam'iyyar APC Aisha Dahiru Binani ta shigar kan rashin cancanta. Yayin da kotun ta yi watsi da ƙarar, kwamitin alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro ya bayyana cewa abinda kwamishinan zaɓen mai hukuma mai zaman kanta na Hudu Ari ya aikata ta hanyar faɗin sakamakon zaɓen kafin kammala ƙirga ƙuri'a wani abu ne na rashin gaskiya da aikata laifi. Okoro ya ci gaba da cewa babban jami'in na zaɓe na jihar shi ne fi kamata ya bayyana sakamakon zaɓen domin a kaucewa hargitsi da rudani. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da wata rundunar 'yan sa kai domin yaƙi da 'yan bindiga da sauran miyagun laifuffuka a jihar, wadda aka yi wa lakabi da Askarawan Zamfara. Jihar Zamfara dai na cikin jihohi da matsalar 'yan bindiga masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa ta yi wa ƙamari a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar mai suna Askarawan Zamfara ta ƙunshi zarata 2,646 ne waɗanda aka harhaɗa daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar, waɗanda suka samu horo na musamman daga jami'ai na tsaro da ƙwararru daban-daban a fannin tsaro, duk kuma domin tunkarar matsalar 'yan bindiga masu satar mutane da dabbobi a jihar ta Zamfara. Da yake ƙaddamar da rundunar yau a birnin Gusau, babban birnin jihar, Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatin jihar na amfani da hanyoyi da dabaru daban-daban wajen yaƙi da miyagun laifuffuka a jihar, ciki har da kafa wannan runduna ta askarawa da nufin inganta tsaro a jihar ta Zamfara, wadda ya ce da yardar Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mayar da babban mai hamayya da shi na jam'iyyar PDP, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar martani bayan sukar gwamnatinsa. Tsohon mataimakin shugaban na Najeriya kuma ɗan takarar neman shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata ya buƙaci shugaba Tinubu ya sauka daga shugabancin ƙasar nan in dai har ba zai iya shawo kan matsalolin tsaro da ƙasar take fama da su ba. Atiku Abubakar, wanda shugaba Tinubu ya kayar a wannan zaɓe da ya gabata, ya zargi shugaban da yin wasa da aikinsa yayin da ƙasar take nutsewa cikin matsalar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki. Sai dai kuma fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yi watsi da kalaman na mataimakin shugaban ƙasa tsoho Atiku mai cewa wata suka ce kawai irin ta 'yan hamayya. Yanzu sai labarin ƙetare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin yawan mutanen da yaƙin Sudan ya raba da muhallansu ya kai kusan miliyan 8, waɗanda rabinsu yara ne. A ziyarar da ya kai ƙasar ta Habasha makwabciyarta, babban jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya yi kira da a samar da ƙarin tallafi cikin gaggawa. Grandi ya ce ya ji labarin yadda mutane suka gudu daga wani mummunan yaƙi kuma suna tsoron komawa gidaddajinsu. Kazalika rikicin da ya ɓarke tsakanin sojojin na Sudan da ƙungiyar mayaƙa na RSF ya haifar da rikicin jin ƙai, shi ma ya haddasa kashe-kashen ƙabilanci a yankin Darfur. Sai labarin wasanni. An kammala wasannin zagaye na biyu a jiya kenan ranar Talata a gasar cin kofin ƙasashen Afirka AFCON da ake yi a Ivory Coast, inda ƙasar ke baƙuntar gasar, Inda ya kai aka kai matakin quarter final. An sami tawagar 'yan ƙasashe guda takwas ne wanda ita ce za ta ci gaba a zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, wanda ake cewa quarter final, da ya ƙunshi Angola da Nigeria da Jamhuriyar Congo. Sauran sun hada da Cape Verde da Ivory Coast da kuma Afirka ta Kudu da Mali. Wasanni takwas aka buga a zagaye na biyu, wanda ta kai yanzu an samu tawagar ƙasashe takwas da su ne za su kara a zagaye na uku, wato quarter final, da za a fara daga ranar Juma'a daga wasan Najeriya da Angola. Da wannan takaitattun labarai muka zo ƙarshen takaitattun labaran a yau. Wassalam.